Gwamnatin tarayya ta sanar da fara gyaran tsohuwar fadar shugaban ƙasa da ke Dodan Barracks a jihar Legas. Gwamnatin ta ce tana da zummar kammala aikin gyara ne da ya zuwa ranar 29 ga watan Mayu mai zuwa. Wani babban jami'in gwamnati da ke da hannu dumu-dumu a cikin aikin gyaran ya tabbatar da cewa aikin ya zama wajibi, duba da yadda ambaliyar ruwa ke barazana ga tsohuwar fadar shugaban ƙasar, inda har wasu wurare sun fara lalacewa. Hakan na zuwa ne watanni 4 da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kasafta kashe naira biliyan 4 don gyaran gidansa da ke Lagos, da kuma gidan mataimakin shugaban ƙasa shi ma a naira biliyan 3. Sai dai masu sharhi akan lamuran yau da kullum na ganin wannan take-take ne na gwamnatin ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na mai da fadar shugaban ƙasa da ke Abuja zuwa birnin jihar ta Lagos. Baya ga wannan batu, ko a baya mun ga yadda gwamnatin ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu take ƙoƙarin mai da wasu sassa na babban bankin ƙasa CBN zuwa jihar ta Lagos. Baya ga mai da wani ɓangare na sashen hada-hadar jiragen sama ta Najeriya zuwa jihar ta Lagos. Sai dai ana ganin hakan wani take-take ne na gwamnatin Bola Ahmed Tinubu na mai da babban birnin tarayya Abuja zuwa birnin jihar Lagos, kamar yadda yake a baya.